Subscribe kana ka danna ƙararrawa don samun wato ainihin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai sauraro, TikTok fa ya zama masifa yayin da wani ƙaton garjejen saurayi ɗan daudu bayan wani barkewar rikicinsa tsakanin shi da shi da wata baiwa Allah, yayin da wannan baiwa Allah ta karkace ta zagi mahaifiyarsa, da yake shi ya so ya fita kaucewar tunani, ya je har kan kabarin mahaifiyar wadda suke rigimar da ita, ya kira sunanta, ya turnuƙa uwarta a shari'a. Kanin labaran ka saurara mai sauraro, kafin cikakken batun dan saurari wannan. Mun gode.
Barkanka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. Domin samun zafafan labarai, taho da gudu zuwa ga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. Samu guri ka zauna ka karkaɗa kunnuwanka. Mun gode.
Barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai sauraro, labaran dumudumin su kamar dai kullum yadda wannan tasha tamu ta kuɗi saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan tasha tamu ta ku mai albarka mai suna Arewa Unity TV ta leƙa ta leƙo wani sabon batu ne na wani rikici ya ɓarke tsakanin wani gaddi kuma ƙaton ɗan daudu, yayin da rikicin ya ɓarke har ta kai su ga zage-zage, yayin da shi wannan matashi ya je hakan kabarin baiwa Allah, wato mahaifiyar wadda ake rigimar da ita, ya kira sunanta tare da dandana mata a shari'a. To mai sauraro, muna tare cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Unity TV. To amma kafin mu je ga cikakken batun, muna da buƙata ta musamman zuwa gare ka mai sauraro, dan Allah, idan wannan shine wato ainihin zuwan ka na farko kan wannan tasha tamu kuma channel namu mai albarka, ka wato ainihin danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa har ma da lakin, zaka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ga cikakken batun kai tsaye. Wannan rikici ya ɓarke ne bayan wani saɓani da aka samu tsakanin waɗannan mutane guda biyu, yayin da muna ta cikakken wannan batu a wannan shata mu. To amma ku jira mu domin samun wannan cikakken batu.